A gaskiya 'yan mata, ina jin kunya in bayyana miki soyayyata sakamakon ni mutum ne mai kunya. Amma idan har kika amince min, na rantse miki da Allah ba zan cutar da ke ba, zan tarairaye ki kamar lu'ulu'un da na tsinta.
Ana yi, ni fa dama na daɗe da soyayyarka a cikin zuciyata, ga ka mutumin arziki, ga ka kuma kyakkyawa. Sai dai abu ɗaya, ina so in san ahalinka.
A haba 'yan mata, ai na fahimce ki, na fahimce ki, kawai faɗa abin da kike da buƙata daga gare ni.
Na farko shine ina so in san ina ne garinku da kuma gidanku inda kuke rayuwa.
Wannan ai ba matsala ba ne, yanzu yanzu zan ɗauke ki in kai ki, ke dai kawai ba ni 'yan mintuna, ga nan zuwa. Alo, a tashi, kana ina ne? Yanzu yanzu na shigo gidanku, ta zuge ya ce min ai ka fita tun da safe baka dawo ba. Kai, amma Allah ya kawo ka a daidai, dan girman Allah a tashi, ba dan halina ba, ka faɗa wa ta zuge gyara gidan nan yayi kyau sosai, yanayi na soyayya. Sabida ga nan zuwa da wata babbar yarinya. Kai kana ganin yarinya ka san ta gama haɗuwa wallahi. Ana yi shegen kaya. A kar ka damu, zan taimake ka. Ta zuge, zo nan gurin. Ka buɗe kunnuwanka ka ji ni ta zuge, kawunka ana yi ya ce ka gyara gidan nan a yanayi na soyayya sakamakon yana nan zuwa da wani baƙo mai mahimmanci, fatan ka ji ni.
Ba matsala yaya a tashi. Amma tsaya, kawu ana ya ce in gyara gidan nan a yanayi na soyayya. To Allah ya sa dai ba mace zai kawo mana gida ba. Ko dai ba matsala ma.
Ana yi wo, ana yi.
'Yan mata, maraba da zuwa gidanmu.
To mu shiga cikin mana.
A'a, ya nake ganin duhu ne? A, me wannan kuma yake tafiya? Anya kwa lafiya gidan nan?
Ana yi, wallahi ni tsoro nake ji.
'Yan mata, ki kwantar da hankalinki, kar ki damu.
Wayyo Allah ana yi, ina ne na inda ka kawo ni, ko dai ka kawo ni ne ka siyar da ni, ni fa ban gane ba.
Haba 'yan mata, kar ki damu, 'yar ƙaramar matsala ce. Ta zuge, kana ina?
Ni dai wallahi ana yi, ka kai ni gida, dan Allah ka kai ni gidanmu.
Ai, wannan ringington ɗin ya mana amfani sosai. Na samu nasarar kore ana yi shi da budurwar shi ta zuge, shegen yaro ne ni.